Amma dai bara a rasa wani ɗan dabaru daga gare ka ba ko?
Ai ni na musamman ne.
To ai shikenan, ka bani idea mana.
Yawa, tabbas na san da yana ƙaunar wannan yarinyar. Idan aka shirya tugun cewa an ɗauke wannan yarinyar, tabbas ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, da gudun shi zaki gan shi ya ƙaraso.
Sassauƙar shawara. Gaskiya na gode ma, na gode ma sosai, na gode. Deba, a ke magana.
Ina jinki. Eh, ina jinki.
Zahirin gaskiya wasu mutane sun zo sun sace Anjali.
Eh?
Kai, wani abu yayi kyau, to yanzu mu zuba ido kawai mu gani.
Kai, kaga wata haɗaɗɗiya. Hello.
Ya aka yi ne, Tega?
A ina jin kai labai.
Kana ina?
Gani na makarantar sabo shi zan ɗauke ta. A yanzu haka ina wajen.
To komai daidai ne a gurin?
Ai komai nake faɗa ma daidai. Sai abubuwan burgewa.
Ka dai duba da idon basira.
Ai dan wani faɗa ma komai normal ne.
Ka duba shin da akwai wanda kake kokonto a kansa ne?
To anan dai ban fara ganin wanda nake kwakwanto ba tukuna. Kai, na ga wasu mutane da shigar bakajen kaya wallahi kamar yan daba.
To shikenan, ka saurare ni da kyau.
Ga suna suna fitowa daga cikin ɗanwa. Amma fa kamar akwai wani manakisa.
Wace irin munakisa kake magana?
A ɗanwa, gaba ɗaya fa kowa ya saka fuskar roba a fuskarsa fa.
Kai, ka tabbatar ka cire ba kowa wannan fuskar, domin ta kowane hali ina son a kawo min yarinyar nan.
Kai kai kai, ku duba su da kyau.
A Anjali.
Kai, dala ku zo mu je kai.
Yawwa, yarinya ta zo mu tafi.
Ga gaskiya ya labai kai na musamman ne fa.
Anki, na gode miki fa sosai domin gashi na samu na zo cikin lokaci.
In shi kenan ya sheƙe min idea ta.
Malamin bauta, ka saka min albarka.
Allah miki albarka. Shin kin taɓa ganin wacce take a cikin wannan hoton?
A'a, ban taɓa gani ba. Anjali, ya kamata ki kula sosai kada ki faɗi.
Zo nan yarinya ta. Ya aka yi ne eh?
Ina so ka yi ma yaro na addu'a, bai da lafiya, domin ya samu lafiya.
Ku kasance kuna gabatar da addu'a a gida akan lokaci, shi kuma abin bauta zai amsa.
Shi kenan malam, na gode.
Haba da Musa, kai fa mutum ne mai cikakken ilimi, sannan kuma kaddara ka a kowane lokaci tana tare da kai. Sandiya tana matuƙar ji da ni, ka duba abin da ta bani. Ai bari in saurin fara kafta kafin su zo su hana ni samu da abincin. Ka ga shashashan ya zo. Haha, ai ka zo a lokacin da ya dace.
Wannan ai gaskiya ka faɗa.
A ba komai dai wannan ai na ta tsare yadda za a yi gyara mazaunin cin abinci ne baki ɗaya.
To menene buƙatar haka din? Kawai ka bar shi.
Yana ba komai fa, babu komai. Ai na faɗa maka Madam Sandiya ita da ta haɗa min da haka nan wannan saboda je in mata addu'o'i.
Wato kai kaɗai zaka cinye kenan ma ko?
Wai da yake na ɗauka cewa abincin ne kaɗai ne, shi yasa ka gani ma baki ɗaya na kasance ni kaɗai.
To ai sai ka cinye.
Na gode. Kai, wannan jalab, wannan kuma masa. Kai, ga wannan kuma fatan ganyaye ne magaji.
Watan ganyaye kuma?
Wa!
To ai sai ka kwashe.
Dama ai zan kwashe.
Ni abin da kake shirin yi ne nake da buƙatar kuma na sani.
Wai me kake buƙata da tayar zan fara? Kamar da abin da nake ji mana.
Gaskiya kai ma dusari ne.
Kai, gaskiya kana da matuƙar abubuwa na musamman.
Mu je ka sato wani kawai.
Na sato kuma?
Ya ne haka?
Gaskiya ba zan iya ba.
Aiko za ka iya.
To yi kenan, amma dai za mu je tare.
Akan me?
Saboda na samu ƙwarin gwiwa. Kawai saboda ka bani shawara yadda zan yi sata. Wallahi abincin kare ne. Wannan satar ma kuma tare da sasa ni aka yi. Ya riga da kisan gaba barawo bane. Dan Allah ki rufa mini asiri kada ki faɗa. Kai. To ai ni ko ban ce mata ta anta ya cikin kicin din ba.
Wayo Allah, idan ma ban yi abin da bai sani babu shakka zai iya sheke ni. Na tabbata ko zuwa nan gaba ba zai ƙyale ni ba. Kina ji ko? Ai idan kina so ki kama ni ba kai tsaye za ki kama ni ba, sai kin makala kayan yan sanda tukuna kafin na kamo. Ko da yake ma haka ne, saboda yawan aikin da nake fafatawa a gidan nan, da na ɗauki wani abin ai ba matsala ba ne ba. Yana ganin wani abin ai ba wani shakwakiya ba ne ko.
Wai me kake yi ne? Ka buɗe wannan gurin ka duba.
Ke, ki duba mana, ki dan yi ƙasa ƙasa banda daga murya. Wa me ya faru ne? A Deba, Deba.
Yaya aka yi?
Me kake a wannan wajen kuma cikin dare haka?
A ɗan shayi na zo na da ɗan haɗa haka.
Wannan ai yunƙurin sata ne, me ya buƙata akan haka ɗin? Wannan ta ina ya shigo?
A ta yadda ya shigo, ni ma ta za a yi na sani.
Wato da na je ka je ka sa shi a shara baka ji ba ko? Shashashan banza. Wato na san dukkanin abin da kake, wannan sabon barawon da ya zo gidan nan kwanaki shi ya koya maka. Shi yasa kake yin wannan abin duka. Shi da ba ma shi da amfani a cikin gidan nan, shashasha ne ma shi kwata-kwata ba shi da mutunci, ya sa kai abu. Kai ku kunya ma baka ji? Fice ka bar nan wajen. Maza maza.
Kawu, na zo maka da wani abu na musamman.
Ba buƙata.
Haba haba dai kawu. Na san cewa kana da buƙatar wannan abun, bai kamata a ce ka bar shi ba. Kawu, ka tuna baya mana.
Kada ki damu, ba zan taɓa miki nisa ba.
To ba sai a kafta ba.
Ai in dai kina da buƙata kawai shikenan.
Idan ni ne nasara a kanka ko?
Wancan lokacin ke kike yi, amma wannan bana da buƙata.
Kamar yadda na gaya ma a baya, idan dai har na dage ba mai karawa da ni.
Kina ga idan shauran mutanen gida suka gane abin da kika saka gaba, kina ganin za su ƙyale ki?
Ai ba abin da za su iya mun.
To amma shi ba.
Babana kenan?
Eh, yanzu dai kin gane abin da nake nufi ko?
Eh mana. Yanzu dai kaka fara cin wannan.
Dama jira nake yi.
To yaya ka ji?
Gaskiyar magana haɗin ki yayi kyau.
Wato ni ba ku gani ba ko?
Oh, ta sake dawowa. Tiger! Tiger!
Yalla bai, wa me yake faruwa? Ya na ji kana fama daga murya?
Bana so mu ringa yin nisa da juna, yanzu ma kuma ka zauna.
Na gode.
Shin zaka iya bani koda minti ɗaya?
A'a.
Me yasa?
Doka na za ka yi.
Ba zan dake ka ba.
A'a.
A kada ka damu. Na rantse maka.
To ka yi alƙawari.
To na yi maka alƙawari da kaina.
Ya isa, ya isa, ya isa.
A wannan ai yayi kaɗan.
Ai a haka ma ina faɗa ma sai ta bugar da ni. Gaba ɗaya ban san tsawon lokacin da kake so in bugu ba.
Ka gane ko Tiger? Na fahimci daga baya cewa kai mutum ne mai matuƙar basira sosai.
Ai ni da ma da haka aka haife ni ai.
Ya kamata mu fara wasan ne domin lokaci yana ƙurewa.
Wasa kuma? Waye wace game za mu yi kenan?
Wasan waƙa da raye-raye shi za mu gabatar. Daga nan zan yi maka tambaya guda huɗu, kai ma kuma za ka yi.
Kamar ya kenan? To shi kenan, yanzu menene tambayar ka?
Ɗaya a haɗa da ɗaya nawa kenan?
Wai ɗaya haɗa da ɗaya nawa kenan ko? Wai kuma amsa kake da buƙata a gare ni. To ana da irin shashancin banza da wabi ne.
To ka faɗa min mana.
Na da cewa ka sani mai ƙwaƙwalwa da kake tambaya ta kuma ɗaya a haɗa da ɗaya haka. Ɗaya haɗa da ɗaya biyu kenan ai.
Haka ne?
Eh.
Wannan kenan.
Eh mana.
Da kuma wannan.
Eh kware kuwa.
Idan aka haɗa 11 kenan.
Biyu. Ta za a zama 11? Ya aka yi zama 11? Wato dama ka shirya ne saboda ka dake ni. Wato ka manta cewa alƙawarin da ka ɗauka cewa ba za ka dake ni ba, ka manta kenan.
Shi kenan, mu koma tambaya ta To me saka ɗan uwa?
Ne ba na da buƙata a Ai ina, na riga da na san cewa doka na kawai za ka yi ta yi.
A shikenan, ba zan ƙara dukanka ba, ka gane ko? Mu koma tambaya ta biyu kawai. Ka iya rawa?
Kamar yaya?
A ina nufin idan ka ji kiɗa za ka iya yin rawa.
Ai tun na dan ƙaramin irin rawar da na iya ko ba wanda baya mamaki idan ina cashewa. Me haka kamar wanda zai tashi sama? Yawwa, na riga na gane komai. Ina kwaikwayon Aminta ne, babu wanda bai iya wannan ba. Yawwa, shi yake nan ko. To ba babu sha kawai mu kwankwada. Yawwa, ba muna kawai mu lauda madalla. Ya kwariya. Dan jira ne.
Ya naga kuma ka yi sama.
Ka riga da ka san Aminta bancan da akwai tsayi. Eh. Aiki do aiki ne, mene aiki na?
Kai dan Allah Ba ka yi da sauri ne.
Me ya faru? Me ya wasa, me ya wasa, me ya wasa.
Yayi kyau, gargajiya, motsa jiki.
Waƙar gargajiya ba? Yeah! Bari kawai da waƙar mun ne barna. Ya ga ga.
Ah, dakata, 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 dakata. Kai, gaskiya zo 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 mana, zo daga nan gurin zauna. Mutumi na kenan. Kai kaga yadda ka gabatar da irin wannan rawar haka mai kyau?
Tun da dai yanzu ka gama tambayoyinka, na kuma yanzu nan zan shararo maka nawa, ka gane ai, ka shirya ko?
To shi kenan.
Menene a ciki na wanda babu shi a cikin ka? Ka gani ba, na rikitar da kai, ha wala na rikitar da kai. Abin da yake ciki na wanda babu shi a cikin ka. Faɗa.
Zuciya. Eh, zuciya wacce babu ita a tattare da kai ta bibiyan 'yan mata. Ga wata yarinya ta kware maka tana ta bibiyar ka, amma kuma kai yanzu abin ma da bai shafa ka ba kake ta shashanci a kai. A kowane lokaci na fuskanci baka son kasancewa da ni, ni kuma zan ci faman roƙon Ubangiji har sai ya sa ka jiyo da hankalinka gare ni.
A ƙarshe dai wani yarinya tana ƙaunar ka sosai, amma me yasa ba za ka karɓi soyayyar ta ba? To wai mata kunna, me dalilin ka na zuwa nan? Me ya sanya kake kulawa da mu? Ha? Gaskiyar magana na girgiza da jin wannan labarin, amma ya aka ko ya share ka haka?
Kada ka damu, kuma wannan maganar kada ka faɗa ma kowa.
Aikinka na 'yan sanda ne yaro na. Mugaye suna iya ƙalubalantar ka, don Allah ku kula sosai yaro na.
Na fuskanci duk lokacin da ka sanya wannan kayan 'yan sandan naka gaskiya matarka tana matuƙar tsorata.
Ni kaina ina jin tsoron. Amma to menene hakan baba? Me ya faru yarinya ta?
Baba, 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 amma alƙawari za ka halarci bukukuwan makarantar mu. Gashi kuma ka san yau ne ranar gabatarwa baba.
Da yake babanki zai tafi gurin aikinsa, ni kuma za mu zauna tare da ke. Sauri, sauri, sauri! Yawa! Yayi mana! Mamanki kamar ta ɓata rai, maza ki je gurinta.
Barka da safiya yallaɓai.
Barka dai.
Yallaɓai.
Mai wana?
Kundi ne wanda yake ɗauke da bayanai mai baka kariya dai ba. Muna ganin kamar da akwai matsala yallaɓai.
Aha. Wannan dai ba ne?
Eh yallaɓai, shine dai ba yallaɓai.
To amma wane ne kenan a gidana?
Wannan yarinya Anjali ita ce wacce ta lashe wannan nasara a cikin wannan makaranta ta wannan gasa da aka gabatar yau. Wacce ta kasance gwarzuwa a cikin wannan gasa da aka yi ita ce Anjali. Ta farko da ta lashe wannan gasa a karan farko Anjali. Daga wannan mataki kuma ta fuskanci tsallakawa zuwa mataki na gaba. Yadda ta yi ƙoƙarin karawa da gwarzayen 'yan wasa kuma ta yi nasara a kansu.
Taiga, wannan wanda yake ba mu kariya a gidan nama a matsayin shi ne dai ba, to ba dai ba bane. Ka tabbatar ka kula da komai, ina zuwa yanzu nan.
Kina ji ko yarinya ta? Da Allah ki zauna a nan gurin yanzu nan ina zuwa ko? Ki da Allah ku kula min da ita.
Kai, ya haka?